بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 2 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan 7 miladiya ta 2026, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 113 cikin tafsirin wannan sura, inda za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Kafin mu shiga tafsiri, akwai rashe-rashe da aka yi mana, za mu yi musu addu'a. Akwai ɗan uwa Injiniya Baba Yusuf, mahaifin ɗan uwa Malam Mus'ab, da koyaushe muke tare da shi a nan. Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata, kuma a nan masallaci aka yi masa sallah. Yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka samu shaida mai kyau ta al'umma. Tun ne mai ƙoƙari, tun jimawa ake tare da shi a cikin tafiyar sunna, kuma suke taimakawa da irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na fasaha. Allah ya karɓi rayuwarsa akan wannan tafarki. Muna masa fatan Allah subhanahu wata'ala ya tashe shi a cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomarsa. Allah subhanahu wata'ala ya yarwata masa makwancinsa, ya haskaka masa kabarinsa. Allah ya sanya shi cikin ma'abota jannatul firdaus. Abinda ya bari a bayansa kuma da 'ya'ya da jikoki, Allah ya kula masa da su. Allah ya alkinta masa bayansa. Akwai mahaifiyar ɗan uwa Malam Ibrahim Bashir na Sambo, wanda Allah ya mata rasuwa ita ma ranar Litinin. Ta ma Musa ta addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kurakuranta, ya sa aljanna ce makomarta. Allah ba wa ‘ya'ya da jikoki haƙuri da dangana, Allah ya ba su ladan haƙuri. Akwai ɗan uwanmu Malam Abba Abdullahi Askira, ɗaya ne daga cikin matasa masu ƙoƙari a abin nan a Abuja. A yau yana hanyarsa ta zuwa masallaci, mota ta kaɗe shi kuma ya zamo azalinsa. Yana ɗaya daga cikin matasa masu ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen da'awa da yaɗa da'awa da taimakawa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓe shi, Ubangiji ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sanya aljanna ce masa. Kyawawan ayyukansa da ya gabatar, Allah ya karɓa masa, kurakuransa Allah ya yafe masa, Allah ya tashe shi cikin tutar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah subhanahu wata'ala ya kula da bayansa, ya alkinta masa da ‘'ya'yansa da iyalinsa. ‘Yan uwanmu marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya cika mana da imani. To. Darasinmu 114. Kai ka ce mun da 13. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lalle haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko musu da wani manzo daga jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, da yake karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yake tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yake koya musu alkitab wato alqur'ani, wal hikma, da kuma hukunce-hukuncen sunna. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kuma lalle haƙiƙa su sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata mabayyani. Wani ayar, kamar yadda muka fara tafsirin sa a zaman da ya gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyana wa al'umma irin gagarumar baiwar da ya musu, ni'imar da ya yi musu ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ƙaramin ni'ima bace ga duniya gaba ɗaya, mutum da aljan, kai har ma da dabbobi. Duk wani wanda yake rayuwa a ban ƙasa ya zai samu wannan ni'ima ta aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar ya bayyana irin aikin da ya dora wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda za mu yi bayanin su a gaba. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karanta musu ayoyinsa, wato yana karanta musu alqur'ani, yana koya musu tilawar alqur'ani da tsayar da haruffansa da lafuzzansa. Wannan ita ce tilawa. Sannan kuma yana koyar da su shi kansa abin da ya kunsa na ma'anoni. Bayan karanta alqur'ani, abin da yake biyo baya shine fahimtar ma'anonin abin da mutum yake karantawa. Shine wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wato yana musu kyakkyawar tarbiya. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su littafi, wato yana karantar da su ma'anonin alqur'ani da abin da alqur'ani ya kunsa na hukunce hukunce. Sannan wal hikma, yana koyar da su hukunce hukunce ta hanyar bayanin alqur'ani, wanda ita ce sunnarsa sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Sai Allah ce wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa in kanu, in mukhaffafa ce min as-saqila, ay innahum kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Lalle su mutane sun kasance gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna cikin bata mabayyani. Wannan gabar ta ƙarshe, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, ishara ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da yake yi dan ya bayyana cewa babu wani wanda zai fahimci girman wannan ni'imar da ta aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da darajar da take cikinta sai wanda ya san yadda al'umma take kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yadda duniya take rayuwa cikin bata da duhu da fandarewa hanyar Allah da taɓarɓarewa al'amura ta kowace nahiya, ta kowane ɓangare. Wanda ya san wannan shine zai iya fahimtar irin ni'imar da take cikin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa duniya gaba ɗaya. San kamar yadda ake cewa bididdiha ta tamayyazu al-ashiya, abubuwa akan gane su ta hanyar kallon kishiyoyinsu. Idan kaga kishiyar abu, to zaka gane kimar abin da yake kishiyar wannan abu. To idan muka koma a taƙaice muka duba irin yadda Allah subhanahu wataala a wa yadda duniya ta kasance kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duniya ta kasance cikin wani mawuyacin hali, al'amura duka a taɓarɓare, babu ga waɗanda suke bin addinin Yahudu ko waɗanda suke bin addinin Nasara, dukkaninsu babu wani wanda yake kan tafarki madaidaici. Hatta manya-manyan addinai waɗanda su ne addinai waɗanda suka wato mamaye wasu sassa da dama na mutane, sun kasance a cikin bata suke. To bare kuma waɗanda suke ƙananan addinai ne waɗanda ba bisa tafarki madaidaici ba. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya zanto larura ga ɗan adam, ya zanto larura ga ɗan adam, saboda duka wasu addinai da ake da su a bayan ƙasa, manya-manyan addinai sun gurɓace. Idan ka duba Yahudanci, wanda asalinsa shine addinin Annabi Musa alaihi salam, da Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga Bani Isra'ila ya kuma ba shi littafin At-Taura. To wannan addini ya taɓarɓare, ya lalace.
Ya zanto kawai wasu nau'uka ne kawai na ibada, amma babu ruhi a cikinta. Ibadar da babu ruhi a cikinta kawai ta zama tamkar al'ada, ta zama tamkar gargajiya. Sannan ta wani ɓangare shi kansa addinin Yahudancin an mai da shi addini na ƙabila, addini na ƙabilanci, wanda ba Yahude ba, ba a maraba da shi cikin wannan addinin. Addinin Yahudanci addini ne da ya taƙaita akan ƙabilar Yahudawa. Saboda haka ba ma sa maraba da dukkan wani wanda zai ce zai karɓi addininsu. Ya koma addini ne da baya ɗauke da wani saƙo zuwa ga duniya, baya ɗauke ga wani saƙo na rahama zuwa ga ɗan adam. Sannan ta wani ɓangaren Yahudawan, bayan barin Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan da suka biyo bayan shi, Yahudawan sun lalace, sun koma suna aro wasu abubuwa daga wasu al'adu, wasu al'adu marasa kyau daga wasu al'ummu da suka yi maƙotaka da su, waɗanda ya zanto sun yi nasara a kansu, sai ya zamana sun tasirantu da al'adunsu marasa kyau. Maimakon ya zanto addininsu shine gaba, sai ya zanto ƙoƙari suke yi su kwaikwayi al'adun wasu al'ummu da suka fi ƙarfinsu a lokacin. Suka zauna a cikin ƙasar Sham, sun yi ƙoƙari su aro wasu abubuwa na bautar gumaka, bayan kuma addinin Annabi Musa alaihi salam addini na tauhidi, suka koma bautar gumaka kamar yadda suka riƙa ganin su a wajen Kana'anawa. Sannan kuma lokacin da aka samu mutanen Farisa sun yi nasara a kansu, suka koma suna kwaikwayon wasu abubuwa na al'adun Farisawa. Haka ya zanto suna aran wasu abubuwa waɗanda ba na addininsu ba, suna gurɓata addininsu da shi ko rayuwarsu da shi. Sannan kuma ta wani ɓangaren har ila yau, Yahudawa sun kai matuƙa gaya wajen yi wa Allah subhanahu wata'ala rashin kunya da wasa da addini da ainihin wasa da gaskiya da canza al'amura da canza abubuwan da annabawansu suka zo musu da shi. Suka rikirkita attaura, suka jirkita ta, kamar yadda Allah ya ta ba mu labari a cikin Alƙur'ani: afatatma'una an yu'minu lakum وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون. Suna jin maganar Allah ana karanta musu, amma sai su jirkita ta, su juya ta, su canza ta bayan kuma sun fahimce ta. Allah ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi. Haka suka ta canza kalmomin Allah, suka ta canza zancen Allah subhanahu wata'ala, suka gurbata addinin. To kaga wannan addinin ba zai taba zama addinin da zai gyara dan adam ba. Kusan addini ne da ya gurɓace, ya lalace, mabiyansa ma suka lalace. Haka nan in ka dawo kan addinin Masihiya, wato addinin Nasara, addinin Kirista, su ma a wannan lokacin duk sun gurɓata addinin ta hanyar tahrifi. Su ma sun caccanza maganganun annabawan da suka gabata, musamman waɗanda suka yi zurfafa cikinsu, sun caccanza maganganun annabawa, sun danganta uluhiyya bat ya zanto waɗanda duk suke riƙe da aƙidar kaɗaita Allah shi kaɗai ba su da sakat, sai ya zanto ana bin su ma, ana kama su, ana kashe su, ana ƙona su da rai. Ya zanto aƙidar tauhidi ta ɓace, sai aƙida wacce take ta ukunta Allah subhanahu wa taswira ta wasu mutane da ake cewa waliyai ne na wannan addini kuma ake bauta musu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa waɗannan sun kasance idan wani mutumin kirki a cikinsu ya mutu, to sai su gina kabari a kansa, sai su gina masallaci akan kabarinsa. Ittakhadhu banaw ala qabrihi masjidan, sai su gina wato gurin bauta akan kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulaika shirarul khalqi inda Allah, waɗannan su ne ashararin halitta a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka aqidar su ta lalace da bautar waliyai da yin mutum butumin su ana ajewa a guraren bauta ana bauta musu. Sannan bayan haka aka samu rigingimu a tsakaninsu a wasu lokuta, musamman a ƙarni na shida bayan aiko Annabi Isa alaihi salam, tsakanin nasaran Sham da Iraq ta ɓangare guda da kuma nasaran Masar ta ɓangare guda, inda suka riƙa rigima akan haƙiƙar wato ɗabi'ar Annabi Isa alaihi salam, nature ta Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa mutum ne ko ko a'a ba mutum ba ne, Allah ne ko ko a wani ɓangare ne na Allah. To suka karkasu gida-gida, ƙungiya-ƙungiya, inda suka yi ta rigingimu a tsakaninsu.
Inda coci-coci suka koma a wannan lokacin tamkar sansanoni na soja. Sansanoni na soja, banda shirye-shiryen faɗa babu abin da ake a cikin waɗannan coci-coci. Suna kafirta junansu, suna kashe junansu. Saboda haka wannan abin ya ɗauke hankalinsu daga yaƙi da ɓarna, yaƙi da fasadi. Ya zanto fasadi ya mamaye ko'ina, babu maganar su zauna su yi da'awa zuwa ga alkhairi, sai dai faɗace-faɗace a junansu. To kaga addinin Masihiyya a wannan lokacin ba zai taɓa zama addini ne zai taimaka wa ɗan adam ba, ya fitar da ɗan adam daga cikin halin da yake ciki na duhu da kaucewa hanyar Allah, saboda shi ma addinin mabiyansa sun gurɓata shi, sun lalata shi. To wani addinai ne guda biyu waɗanda suke da asali da tushe daga annabawan Allah subhanahu wataala, Annabi Musa da Annabi Isa, waɗanda suna cikin ulul azmi minar rusul. To amma addinan sun lalace, sun gurɓace, mabiyansu sun lalata su. Kaga babu ta yadda za a yi waɗannan addinai su zanto addinai ne da za su taimaka wa ɗan adam a bayan ƙasa a wannan lokaci, su fitar da shi daga duhun barna da duhun ɓata da duhun jahilci da yake rayuwa a cikinta. To ballantana kuma addinin da ba shi da alaƙa da annabawa, kamar majusanci, addinin majusiya, addinin mutanen da suke bautar rana, wanda su ma sun dukufa ne akan bautawa rana, bautawa wuta da gina manya-manyan wuraren bauta, amma babu abin da ke a ciki illa bautar wuta. Sun dukufa akan wannan, suna tsarkake kuma rana, suna bata sifa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, har ya zanto duk wanda zai tuba ya bar addinin Masihiya, addinin Nasara, to alamar cewa ya tuba shine ya bauta wa rana. Idan ya bauta wa rana, sai a yarda a karɓi tubansa cewa ya sauka da kan addinin Masihiya. Ya zanto a cikin wuraren da suke ibada a lokacin ne suke jin kansu a ƙarƙashin wani addini da yake da dokoki da suke bin sa. Amma da zarar suka fito waje, to kowa kuma yana ga dama ya yi abin da ransa yake so. Saboda haka suka zama masu cikakken ‘yanci da babu wata doka ta addini da take haramta musu ko take halatta musu. Saboda haka suka zama masu yin barna da bin son zuciyarsu idan ba a wurin bauta suke ba. Sannan aka zo lokacin da suka koma suna bin addinin sanawiya, wato cewa Allah biyu ne, akwai Allah na duhu shine Allah na haske, shine Allah alheri, shine Yazdad. Akwai kuma Allah na duhu wanda shine Allahn sharri, shine suke kira wato Ahraman. Waɗannan alloli guda biyu suka riƙe su a baban bauta ba Allah ba. A farko da sun ce Yazdan shi kaɗai shine Allah ɗin, kuma shine Allahn alheri. Saboda haka duniya tana zaune lafiya, babu abin da yake yaɗuwa a bayan ƙasa sai alkhairi, ba abin da mutane suke ji sai ni'ima, sai zaman lafiya, sai jin daɗi. To kawai sai shi wannan Yazdan, shi Allahn alheri ɗin, ta'ala Allahu amma yaqulun, sai kawai yayi tunani ya ce to ina ma a samu wani Allah kuma na sharri. Wannan tunanin nasa sai ya rikide ya zama Allah. Kaga ya samu wani Allah ya bangaro daga jikinsa. To sai kuma suka shiga rigima da shi Allahn alheri din na asali da wannan Allah da ya bangaro daga jikinsa, shine Ahraman. Wannan shine abin da al-Ma'arri a cikin luzumiyat ɗinsa yake cewa fakkara Yazdanu ala ghirratin fasiga min tafkirihi Ahraman. Wato Yazdan ya zauna yayi tunani, yana tunani ɗin nan daga tunaninsa aka bangaro da Ahraman, wato Allahn sharri daga cikin tunaninsa. To saboda haka suka dawo suka riki alloli guda biyu, ce in kaga alheri to daga Yazdanu ne, shine Ahur Mazda. In kuma kaga sharri to daga Ahraman ne, shine yake aikata sharri. Shine Allah subhanahu wataala a cikin suratul Nahl yake cewa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid fa iyaya farhabun. Allah ya ce ya la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kada ku riƙi alloli guda biyu, abun bauta guda biyu. Innama huwa ilahun wahid, Allah abun bauta ɗaya ne tal, shine Allah subhanahu wataala. Fa iyaya farhabun, ni kadai ku ji tsoro na. Saboda addinin an gina shi ne akan tsoro. Waɗanda suke bautar Yazdan sun dawo suna bautawa Ahraman, amma bauta ta jin tsoro, ba bauta ta soyayya ba. Suna bauta masa dan tsoron sharrinsa. To.
To saboda haka kaga addinin majusanci ta wannan ɓangaren da ya lalace. Aka zo ga addinin Buziya, addinin Buza, addinin Buda, wanda shi kuma addini ne da ya yaɗu a India da kuma Asiya, abin Central Asia. A nan ya yaɗu, wanda addini ne shi ma wanda da farko shi wanda ya ƙirƙiro addinin ya gina shi ne kawai akan zuhudu da gudun duniya da ƙyamar duniya. Daga baya ya rikide ya koma addinin bautar gumaka. Duk inda suke to suna tare da gumakansu da suke bauta musu. Sannan zanto tamasilu buza, gumakan buza da aka yi a ko'ina su ne abin bauta ba Allah ba. To sannan addinin Barhamiya, wanda shine addinin Indiyawa na asali, addinin Indiyawa na asali, shi kuma addini ne wanda babban abin da ya keɓanta da shi shine yawan alloli maza da mata. Yawan alloli maza da mata a addinin Indiya. Dan suna cewa a cikin ƙarni na shida kafin aiko Annabi Isa alayhi salam, allolinsu maza da mata sun kai miliyan 330. To, saboda haka shi wannan addini a ko'ina za ka iya zuwa ka sayo Allah, ka zo ka sa shi a gaba ka bauta masa, in ka ga bai maka ba ka canza. Sannan akwai kowa akwai irin ƙarfin da yake da shi na ya mallaki abin bautarsa. Irin abin da ka mallaka, irin abin da kake da shi na dukiya, irin tsadar abin da kake bautawa zai kasance. Don haka akwai kasuwa ta talakawa inda ake zuwa a sayo irin na talakawa, akwai kuma irin na masu kuɗi. In kai sa'a wani mai kuɗin ya canja abubuwa, sai ka je ka samu sakan hand na wani mai kuɗi da ya canza. To kaga waɗannan addinai ta ina za su taimaka wa ɗan adam su gyara ruhin ɗan adam, su gyara ibadar ɗan adam, alaƙarsa da Ubangiji, su gyara ɗabi'un ɗan adam, su gyara zamantakewar ɗan adam? Ba ta yadda za a yi waɗannan addinai su iya yi wa ɗan adam wani abin a zo a gani, illa ma su ƙara gurɓata masa rayuwarsa, su gurɓata masa tunaninsa, su gurɓata alaƙarsa da Ubangiji na gaskiya. To amma kuma ka gangaro wajen Larabawa, su kuma a jahiliyarsu sun kasance ba su san komai na ilimin annabawa da suka gabata ba, ba abin da suka sani dangane da abin da annabawa suka zo da shi. Suna dai jin labarin Annabi Ibrahim da 'ya'yansa, amma ba su san saƙon da Annabi Ibrahim yake ɗauke da shi ba. Shi yasa Allah ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun ko la'allahum yahtadun. Ce dan ka gargaɗi wasu mutane wanda wani banzo bai zo musu gabaninka ba domin su shirya. Saboda haka su ba su da wani saƙo da suke riƙe da shi a rubuce na wani annabin da ya gabata, duk da cewa suna tuciyar cewa Annabi Ibrahim kakansu ne, musamman Larabawan da suke da alaƙa da Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka su suka fi kowa jahilci a duniya a wannan lokacin, su suka fi kowa kawo abubuwa na al'adu marasa kyau kuma da canza su duk sanda suka ga dama, sannan da yi wa da ƙaryata ranar sakamako. Za ka samu addinin abin da Masihiyya da addinin Yahudiya duk sun yarda akwai ranar sakamako, akwai ranar alkiyama. Amma su Larabawa a wancan lokacin ba su yarda ma akwai cewa akwai ranar alkiyama, idan mutum ya mutu za a sake dawo da halittarsa, a sake dawo da shi kuma a yi masa hisabi, a kai shi aljanna ko a kai shi wuta ba. Saboda haka su suka fi kowa nesa da kaɗaita Allah subhanahu wataala, su suka fi kowa shirka da Allah subhanahu wataala. Sun saki layin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda addini ne da ya karkace wa dukkan wata barna, ya zanto yana kan tauhidi madaidaici. Haka sun jahilci wannan, sun karkace masa, sun dukufa, sun dulmiya a cikin bautar gumaka kala-kala. Ya zanto kowace ƙabila tana da gunkinta da take bauta mata. Dukkaninsu sun yi tarayya a bautar gunki, amma kowace ƙabila tana da gunkinta wanda take bautarsa ba Allah ba. Har ya zanto ɗakin Allah da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina don ya zanto alama ce da take nuna ɗayantakar Allah. Ɗakin Ka'aba da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina don ya zanto alama ce da take nuna Allah ɗaya ne, sai gashi an waye gari a cikinsa da wajensa an tara gumaka sun kai 360 adadin kwanakin shekara. Zanto kowace ƙabila akwai nata gunkin a gurin, za ta zo ta aje, in ta zo tana ibada a wannan ɗakin, to tana ƙudurci cewa tana yi wa gunkin ta ne ibada. Ɗakin da aka gina don tauhidi sai aka juya shi ya koma ɗakin shirka da Allah subhanahu wata'ala. Wasu daga cikinsu suna da aƙidar cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, don haka suka sa wa gumakansu sunayen mala'iku, suka sa musu sunayen waɗannan mala'iku suke bauta musu, almanata, Lata wal Uzza wal Manat. Zan sunaye ne na suke cewa sunaye ne na mala'iku mata, don haka suna bautar waɗannan mala'iku ne dan su kusanta su da Allah subhanahu wata'ala. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, dace suka mayar da mala'iku waɗanda bayan Allah ne, amma suka mayar da su mata, kamar yadda wasu daga cikin su suka riƙe aljanu suna bauta musu a matsayin ababen tarayya ga Allah subhanahu wata'ala. Suka yi imani da cewa mala'iku suna da ƙudura, suna da tasiri nasu na karan kansu, da haka suka riƙa bauta musu ba Allah ba. Wajalu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, suka sanya wa Allah ababan tarayya wato aljannu. Wa kharaqu lahu banina wa banat, suka kirkirar wa Allah subhanahu wa ta'ala ƴaƴa maza da ƴaƴa mata bighairi ilmin, amma ba tare da ilimi ba. To haka addinin Larabawa a wannan lokacin ya kasance. To haka nan in ka dawo wannan ta ɓangaren addini, zaka kula cewa babu wani addini a lokacin a bayan ƙasa wanda zai taimaka wa ɗan adam ya fitar da shi daga duhun jahilci zuwa ga hasken ilimi, daga duhun shirka zuwa ga hasken tauhidi, babu shi. Don haka duniyar tana rayuwa ne a cikin duhu irin ɗan abin da zaka iya hangowa na haske a cikinta bai taka kara ya karya ba. Don haka kaga ashe ɗan adam ta fuskar addini yana tsananin buƙatar aiko da wani annabi wanda zai zo ya ƙara kawo haske duniya, ya haskaka duniya, ya haskaka zukatan abin nan, ya haskaka zukatan 'yan adam, ya haskaka musu rayuwarsu. To ka koma kuma ta fuskar rayuwar da al'ummu suke yi, rayuwar da suke yi a junansu, zamantakewa, rayuwa ce ita ma wadda take ta taɓarɓare, ta lalace. Manya-manyan masarautu na duniya a wancan lokaci su ne suke cike da fasadi da barna. Manya-manyan masarautu, kamar in ka ɗauki masarautar Rumawa ta gabas, babbar masarautar Rumawa Empire, Roman Empire, in ka ɗauke ta za ga cewa cike take da barna, cike take da zalunci, cike take da ta'addanci, da hana ɗan adam ya yi sakat ya zauna lafiya. Daular Rumawa ta gabas daula ce da take kullun cikin takurawa 'ya'yanta ta hanyar farlanta musu haraji iri-iri daban-daban, wanda kuma ya wuce hankali, ya wuce tunani, kuma ka biya, in baka biya ba kuma ka shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Sannan ga tashe-tashen hankula da bore nan da can, saboda zalunci in yayi yawa to zaman lafiya kuma zai yi karanci. Wannan ita ce dokar Allah, sunnar Allah, in dai zalunci zai yawa to zaman lafiya kuma karanci yake. Saboda haka sai ya zanto rashin zaman lafiya da bore nan da can yana ta faruwa a ƙarƙashin wannan empire, wannan babbar masarauta ta Rumawa. Har ya zama a lokacin wani basarake da ake kira Justin na farko, a lokacinsa kaɗai an kashe a Constantinople, wanda ita ce babban shi ne babban birnin masarautar gaba ɗaya, Constantinople. A wannan wurin shine yanzu ake cewa Istanbul. A wannan wurin, a wannan garin, a lokaci guda, a shekara ɗaya, shekara ta 532 bayan haihuwar Annabi Isa alayhi salam, a wannan gurin an kashe mutum 30,000 a shekara ɗaya. Mutum 30,000 a Asima kawai, a babban birnin ƙasar daular Romawa. Ya zanto ɗan adam a wannan lokacin babu abin da yake tunani sai yadda zai samu dukiya ta kowace irin hanya. Ba ruwan shi da Kyakkyawar hanya ko halattacciyar hanya, a kowace hanya kawai in dai zai samu kuɗi to zai bi wannan hanya. Sannan kuma in ya samu ba abin da yake tunanin yadda zai kashe kuɗin, kashewa ta almubazzaranci, ta facaka, ta wadaƙa, ta rashin hankali. To ya zanto ɗan adam abin da aka sa masa tunani a wannan lokaci shine kawai a ransa. Hanyar wato nishaɗi da nishaɗantarwa da ta yi wato yawa a wancan lokaci, abin har ya kai ma ya fita daga ɗabi'a ta mutuntaka ta ɗan adam, ya koma ɗabi'a kamar irin ta dabba. A lokacin da wajajen wato da ake ginawa na wasanni, wajajen wasanni suke ake gina su tafka-tafka, manya-manya, gurin wasa guda ɗaya zai ci mutum 80,000 a lokaci guda. Za su zauna su yi kallo, kallon abin da zai nishaɗantar da su, kuma abin da zai nishaɗantar da su a lokacin bai wuce kokawa ta ƙato da ƙato ba. Wannan wrestling da kuka gani, to tun daga wannan lokaci, daga Roman Empire aka samu sa. Saboda kokawa ƙato da ƙato, kuma ka ɗauka kokawa ce ta ƙa'ida da in an ɗan kada ka shi kenan an cinye ka. A'a, kokawa ce da ana kaiwa zuwa ga kisa ma, zuwa ga kisa, ko kuma a haɗa ƙato da wani naman daji, a haɗa shi da zaki su yi kokawa. In ya yi nasarar kashe zakin, in kuma na zakin ya yi nasarar kashe shi, su dai wannan shine zai nishaɗantar da su, su ne zai nishaɗantar da su. To kuma ya zanto gwamnati ta ɗore ma wannan abin gindi, an yi wato makama kan wuraren kallon waɗannan, kallon irin waɗannan wasanni. Wani lokaci za a wani wasan za a ɗauki mutum ne a jefa wa namun daji, a ga irin yadda za su ya galgala shi. Kawai shine abin kallon a ji daɗi. A jefa naman daji mutum, a ga irin yadda hanyar da za su bi su kacaccala shi a tsakaninsu. To ana yi, ana ihu, ana dariya. To haka ya zanto daular Rumawa ta zama, ya zanto shugabanninsu ba abin da suka sa gaba sai rayuwa ta holewa, rayuwa ta tamore, rayuwa ta almubazzaranci, rayuwa ta ƙulle-ƙulle a tsakaninsu, ƙulle-ƙullen makirci a tsakaninsu da miyagun al'adu. Shine abin da shugabanninsu suka sa a gaba. To kaga daular Romawa a lokacin daula ce wacce take ta kai matuƙa wajen lalacewa. Babu maganar a ce ta hanyar wannan daular mai ƙarfi, ta hanyar ta ce za a samu gyara a duniya. Babu wannan tunanin. Kusan daula ce da take rayuwa a cikin baƙin wato yanayi na jahilci da baƙin yanayi na zalunci. Sannan in ka dawo ta ɓangaren daular Sasaniya, daular mutanen Iran, wato daular Farisawa, sai daular Bani Sasan, in ka dawo ta ɓangaren su suma za ka samu cewa al'ummar wannan wato wannan daula, wannan ƙasa, suna rayuwa ne ƙarƙashin rahamar shugabanninsu. Wato suna rayuwa ne ƙarƙashin waɗannan shugabanni waɗanda su ba sa ɗaukan cewa akwai wani ɗan adam ba su ba. Su shugabannin kawai su suke ɗaukan kansu ‘yan adam. Duk waɗanda suke mallaka, suke mulkin su, ba sa kallon su a matsayin ‘yan adam. Saboda haka sai ya zanto duk wani shugaba wanda yake yana da riƙe da wani ragamar mulki a wannan masarauta, to ana kiran shi ne da sunan abin bauta, ana shi ne da sunan ilah, abin bauta. Saboda suna ganin cewa dukkan wani wanda yake da alaƙa da wannan masarautar to ya fito ne daga tsatsan alloli. Saboda haka kowanne daga cikinsu Allah ne. Abinda ƙasa ta mallaka na arziki kuma wannan nasu ne, mulkin su ne, mallakar su ne, haƙƙin su ne su kaɗai. Saboda haka suke rayuwa, rayuwa ta almubazzaranci, rayuwa ta wadaƙa da dukiyar al'umma. Wato in ana suranta maka irin yadda sarakunan daular Farisawa, daular Bani Sasan suka riƙa wadaƙa da dukiyar al'umma, abin ya wuce hankali, ya wuce hankali. Irin yadda ɗaya daga cikinsu zai ɗauki dukiyar al'umma ya yi mata wato kisan wulaƙanci, saboda yana jin kawai tashi ce su kaɗai, al'umma ba su da haƙƙi a cikin wannan. Suka tara hadimai, ‘yan aiki da mata da kuyangi da yara ƙanana Da waɗanda dukansu amfaninsu shine su hidimta musu, shine su hidimta musu. Saboda haka daula ce da ta kai wani gaya wajen zalunci da rashin gaskiya da kuma wato abin almubazzaranci da dukiyar al'umma, a yayin da ita kuma al'umma take rayuwa, wato 'yan ƙasa suke rayuwa cikin ƙasƙanci da talauci da bauta da wahala. Babu abin da suke girba in banda waɗannan abubuwa: talauci, ƙasƙanci, bauta da wahala. Saboda haka abin da ma mutum zai kai, wato loma, abin da zai kai cikinsa, lomar da zai kai cikinsa wahala take masa. In ya ɗaga kai kuma ga wasu can abin da suke yi na badaƙa da dukiya har ya wuce hankali, har ya wuce hankali. Saboda haka shi kuma ɗan ƙasa da ake ganin shi kamar ba ɗan adam ba ne. Saboda haka yana rayuwa cikin wahala, abin da zai sitirce al'aurarsa yana masa wahala. Bayan wannan wahala kuma da suke ciki, kullum fito musu da sababbin haraje-haraje ake, haraji iri-iri kullum fito musu da shi ake yi. Saboda haka suna rayuwa, amma rayuwarsu kamar rayuwar dabba haka suke yin ta. Suna rayuwa ƙarƙashin daular Bani Sasan, amma kamar dabbobi haka aka ɗauke su. A ƙarni na 7 aka kafa addinin Zardashtiyya, wanda shi wanda ya kafa shi shine Zardasht, shi ya kafa wannan addini. Shi kuma ya kafa shi ne akan waccan aƙida ta alloli guda biyu, cewa alloli guda biyu ne, akwai na alheri, akwai kuma allan sharri, waɗanda kuma waɗannan alloli guda biyu faɗa suke ta yi a junansu, faɗa suke ta yi a junansu. Ka bauta wa Allahn haske don ka samu alherinsa, wancan kuma ka bauta masa don ka kare kanka daga sharrinsa. Saboda haka haka suka ɗauke su. To shi wannan Zardasht ya kafa addininsa ne akan wannan aƙida ta cewa alloli guda biyu ne. Sannan a ƙarni na uku, wancan ƙarni na 7 kafin zuwan Annabi Isa alayhi salam, bayan zuwan Annabi Isa alayhi salam a ƙarni na 3 aka samu wani shi kuma da ya bayyana, shi kuma ana kiran shi Mani. Shi kuma ya zo a matsayin mujaddadi ne, zai jaddada addinin Zardashtiya. Addinin Zardashtiya zai jaddada musu. Da ya zo sai ya ɗora da'awarsa akan kiran mutane zuwa ga matsanancin zuhudu da gudewa duniya. Ya haramta duk wani abu na jin daɗi, ya haramta aure, ya haramta cin abinci mai daɗi, da zama cikin inuwa, da zama cikin guri mai shan ruwa mai sanyi, duk wani abu mai daɗi. Mani ya haramta musu shi. Shi yana ganin cewa wai da wannan ne zai yaƙi ɓarna, zai kawo ƙarshen ɓarna a bayan ƙasa. Ɗan adam idan ya saba da jin daɗi, to wannan jin daɗin yakan sa shi rashin gaskiya, ya yi ƙwace, ya yi danniya, ya yi zalunci, ya yi waye, ya yi waye, ya ƙi bautar Allah. To amma in ya aka matsa masa ya guje wa jin daɗi, to za a zauna lafiya. Saboda haka sai ya gina addininsa akan wannan. Ita ce aƙida da ake kira almanawiyya, nisba zuwa gare shi. To haka sai zanto mutanen Iran sun karɓi addinin, aka tafi aka tafi aka tafi aka. To abu in yayi nisa dole zai takura mutane. To ƙarshe dai aka samu wasu ƴan sunkuru suka kashe shi da a huta. To bayan kashe shi sai wani shi kuma ya samu dama, shi kuma Mazdak sai ya fito, sai ya ga cewa to tunda mutane sun kai wuya akan abin da shi wannan Mani yake kiran, yake dora su akai, sun gaji, to shi bari ya zo ya ɗauki ɗaya ɓangaren. Shi kuma sai zo halatta komai, sai ya ce komai halal ne, ba wani abu haramun, da dukiya da mata da komai kawai halal ne, kuma dukkaninsu tarayya za a yi akai, ba wani wanda zai ce ganawa. Duk inda ka ga wani abu kana so kawai ɗauki, in duk wata mace da kana so ka bi, ba maganar wani yana da nashi nashi ne. Ya zo yi assasa shi kuma da awarsa akan wannan, ita ce mazzakiya. Shi kuma zuwa ya samu mutane duk sun kai wuya, saboda haka shi sai zo musu da akasin abin da suke kuka da shi. To shi kuma nan sai ya samu mabiya, to sai barna kuma ta ƙara yawa, barna ta ƙara yawa, ya zanto aikin Sata da ƙwace da fashi da faɗe ya yi yawa, ba wani wanda zai tsira. Yanzu kana tafiya da ‘yar dabba ka wani ya make ka ya ƙwace dabba ya wuce, kana kan abin hawan ka ya ƙwace ya wuce, saboda abin nan Mazdak ya halatta masa. Ba maganar cewa akwai hisabi, akwai barna da sauransu. Mata haka za a yi ta musu faɗe ba iyaka. To kaga wannan yanayi ta yaya zai iya zama gyara a cikin al'umma? To saboda haka ɓangaren Majusawa, ɓangaren Iran, su ne manya-manyan dauloli a wannan lokaci, daular Farisa da daular Romawa. To duk ga yadda rayuwarsu take, duk ta taɓarɓare. In ka zo ɓangaren Indiyawa, ita ma babbar daula ce ita ma a duniya a wancan lokaci. A ƙarni na shida, ƙarni na shida, ƙarni na shida shine ƙarnin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. To a wannan ƙarnin a cikin Indiyawa babu abin da ake yi a guraren bautarsu sai baɗala. Ya zanto an yaɗa baɗala a cikin guraren bauta, ya zanto addini ya zama abin wasa, ya zama abin wasa, ba wani abin da ake ganin shi da tsarki, ba wani abin da ake iya ɗaukan shi da daraja, ko da ko an kira shi addini a ɓangaren Indiya. Sannan mace ta zanto ba ta da wata kima. Mutum zai iya zuwa ya sanya matarsa a caca, a cinye ta, kuma ya tafi hankalinsa a kwance don zai samu wata. Idan mutum ya mutu, mata mace mijinta ya mutu, to a wani lokacin ba za ta ƙara ganin wani daraja, ba ta ƙara samun wata daraja a gurin mutane ba, kamar ma ita kashe shi, haka ake kallanta. Don haka wani lokaci ma za ta fifita a ƙona ta tare da shi, ta zanto ta yi wafa'i gare shi, kuma ta guje wa tsana da za a yi mata a cikin al'umma. Ga shi dai ba ita kashe shi ba, ran shi ne Allah ya karɓi ransa, amma mutuwarsa sai ta zama mata bala'i. To shi yasa wasu sai su zaɓi ma a ƙona su da mazajen su tafi tare. Sannan ga tsabaƙiya, wato an kasa al'umma a mujtama na Indiya a wancan lokaci, an kasa su aji aji, gida gida, aji aji. Ajin farko shine ajin kahana wa rijaluddin, wato malaman addini su ne ‘yan ajin farko, su ne albarahima, su ne barahima. To waɗanda suke cikin wannan ajin ‘yan aji ne na tubarkalla, ‘yan aji ne da su an gafarta musu, su ba su da wata matsala, ba wani laifi da za su yi a kira shi laifi, duk abin da suka yi kawai an gafarta musu. Sannan idan aka saukar da tsari na haraji, su ban da su, ba zai shafi duk wanda yake wannan ajin na ɗabakar malaman addini ba, da waɗanda suke tsaron guraren bauta, su ne kahana, da bokayen da suke tsaron guraren bauta da malaman addinin su, waɗannan su ne ajin farko. Aji na biyu kuma su ne ajin shatari. Shatari su ne kamar sojoji, su ne kamar sojoji waɗanda su kuma mayaƙa ne, su suke kare ƙasa, to su suke bin wancan ajin a matsayi, a daraja, duk da ba su kai na farko ba. Kashi na uku su ne manoma da 'yan kasuwa. Manoma da 'yan kasuwa kuma su ne wish, su kuma su ne suke martaba ta uku. Waɗannan su za a sa musu haraji, kuma duk wanda ya laifi cikinsu za a kama shi, amma suna da martaba. Kashi na huɗu su ne shaudar. Shaudar su waɗannan ba su da wata kima, su ne waɗanda suke hadimai, su sai dai su yi hidima, su yi aiki, su kuma ba su da haƙƙin su mallaki wani abu nasu, ba su da haƙƙin su mallaki wani abu nasu. Duk wani abin da ya shigo hannunsu to na mai gidansu ne, na wanda yake sama da su ne. Kuma ba su da haƙƙin su zauna da waɗancan malaman addini a inuwa ɗaya. Duk inda malaman addini suke, to waɗannan khadama ba za su zo wannan guri ba, ba su da haƙƙin wannan. Sannan ba su da haƙƙin a koyar da su littattafai masu tsarki, littattafai masu tsarki a wurinsu, ba su da wannan haƙƙin. To kaga ita in ka koma daular Indiyawa a lokacin, ita ma duk ta lalace. Wannan a ƙarni na shida, duk muna magana ne a ƙarni na shida, a daidai lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ana tsaka da wannan wato dambarwa da irin wannan lalacewar, Allah subhanahu wataala ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka koma yankin Europe, yankin Turawa, to su kuwa ai suna rayuwa cikin duhu ne kirin na jahilci da ummiya.
Ba su san komai ba a lokacin banda yaƙe-yaƙe a tsakaninsu, ba abin da suke yi. Wannan Europe kenan a wancan lokacin. Duk wani abu da ka sani na civilization, ci gaban ɗan adam, ba su da shi. Ba su da ilimi, ba su da wata fasaha, duk babu su da wannan a wannan lokacin. Sun kasance su suka fi kowa gujewa tsafta. Ƙazanta dai su ne lamba one a wajen ƙazanta. Don haka ba tsafta, ita zuhudinta suke yi, zuhudin tsafta suke yi. Ba sa tsafta, ba sa amfani da ruwa wajen tsarki ko wanka. Sannan ruhban da suke cikinsu, masu ibadarsu, su kuma sun kai gaya wajen azabtar da kansu da gujewa mutane da guje zama cikin mutane. Sun kai gaya wajen mutum ya azabtar da kansa, ya zauna tsawon lokaci, ya zama tsawon lokaci bai zauna ba, ko bai yi bacci ba, ko bai kwanta ba, ko yana tsaye ya ɗaga hannunsa, ko wani abu, wani abu ne na ibadar banza da wofi, ba za ta ƙara masa komai ba sai azaba. To a irin wannan rayuwa suke. Sannan ga mace a cikinsu ba ta da wata kima, har ta kai an yi wani gagarumin taro a lokacin, ana bincike, ana tattaunawa akan wai ita mace mutum ce ko dabba ce. Har yanzu ba su iya tantancewa ba, ita mutum ce irin su ko dabba ce, kuma shin ita ma ruhinta zai dawwama ko ruhinta ba zai dawwama ba, shin tana da damar ta mallaki wani abu nata, ko ta saya ko ta sayar, ko ba ta da wannan damar. A wannan lokacin tattaunawa da suke kenan. Haka darajar mace take a wajensu. To ashe kaga ta ɓangaren su babu abin da zaka gani da ɗan adam zai ce zai mora, ko zai zanto wani wato wani abu na gyara ya ɓuɓɓugo ta ɓangaren su, ba za a samu ba. To waɗannan kuma haka duniyar dama in ka kasa ta manya-manyan abin nan al'ummomin duniya, ko da ya zanto ɓangaren abin nan, ko zanto ɓangaren Rumawa, ko ɓangaren abin nan Indiyawa, ko ɓangaren Farisawa, ko su ɓangaren Europe ɗin. To haka rayuwarsu take. Sannan ka dawo ɓangaren Aljaziratul Arabiya, tsibirin Larabawa, su ma rayuwar tasu ga ta ga yadda take. Suna rayuwa ne akan hare-hare, kai hare-hare, wannan ƙabila ta kai ma waccan ƙabila hari da zummar ta samo ganima, ta samo abin da za ta rayu da shi. Wannan ƙabila ta kai ma waccan ƙabila hari. Sannan ga 'yan fashi da makami da suke tara ayarin fatake a hanya, su kashe, su ƙwace abin da suke ɗauke da shi. Babu wani amnu a hanya, haka ake rayuwa. Sannan ga tsananin aƙidar ƙabilanci da shi kuma da ita kuma ta yi kakatutu a zukata. Saboda haka akan ƙabilarsa ba abin da ba zai yi ba. Duk abin da ƙabilarsa za ta sa shi kawai zai yi, kuma shi ƙabilarsa ba za ta taɓa zama mai laifi ba. Duk kuma wani ɗan ƙabilar, duk wanda ya taɓa shi, kowane irin laifi ya yi, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka kowace ƙabila kuma haka take ga ɗaukan ƙabilarta. Saboda haka ya zanto banda kashe-kashe a tsakaninsu ba abin da ake yi. Duk wanda aka kashe masa nasa, to sai ya ce shi a madadin nasa sai ya kashe 10, ɗaya bai isa ba. To haka rayuwar ta kasance. Gashi yaƙi ma ya zanto musu kamar hiwaya, kamar hobby, wato wani abin da ya suke sha'awa. Mutum ya zauna ba yaƙi ji yake kawai yana zaman banza. Saboda haka so yake ma ya ji an ce ga yaƙi. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqital ala ma qala burhana. Da ɗaya ya ce a fito za a tafi yaƙi, ba wanda zai tambaye shi hujjar da ta sa za a yi yaƙin, me yasa za mu yi yaƙin? A'a, kawai shi ma zai zari makami, ina ne, ina ne, ina za mu yi, kawai a tafi. Haka rayuwar su take. Saboda haka banda jibar da jini babu abin da suka sa gaba. Akan ɗan alƙamari ƙanƙani, ɗan wani abin da bai taka kara ya karya ba, sai a ɗau shekaru ana yaƙi tsakanin ƙabila da ƙabila. Yaƙin Harbu Basus, wanda akan an kashe ma wata taguwarta ne, an kashe mata raƙumarta, kawai aka shekara 40 ana yaƙi. Kuma yaƙin nan tsakanin 'ya'yan baffanni, Bakar da Taghlib, dukkaninsu 'ya'yan baffanni ne. Aka shekara 40 ana zubar da jini, waɗannan su yi samame, su kai ma 'yan uwansu hari, su kakkashe su, ma su kai ramuwa. Haka aka shekara 40.
In aka dawo ana tambayar me ya kawo yaƙin, sai a ce an kashe raƙumar wata mata. Wannan raƙumar ita ce za aka zubar da jinin wato ɗaruruwan mutane. Matsayin mace a wannan lokacin ba a magana. Mace ba ta da wani matsayi, gadarta ake kamar yadda ake gadar kayayyakin gado, haka ake gadar mace. Ba ta da wani haƙƙi. Duk wani abu nata ma za iya namiji zai iya cinyewa kuma wanda zai tambaye shi. Duk wata dukiyar da take tata ce, namiji zai iya cinyewa, ba isa a tambaye shi ba. In na wani nata ya mutu, mahaifinta, to ba ta da gado a cikin dukiyarsa, sai dai ita a gaje ta, amma ba a ta gada ba. Sannan idan mijinta ya mutu, wani ɗan uwan mijin zai iya hana ta aure, ya hana ta yin aure kwata-kwata, musamman ma idan ya san cewa akwai wani abu tare da ita, wanda Alqur'ani yayi ta mafala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Ko mijinta da take aure in ya sake ta, sai kuma ya riƙe ta ya hana ta yin wani auren. Ya zanto suna binne 'ya'yansu da rai, ba sa ƙyanƙyamin haka. Har ba wani yake cewa, Alhaitham ibn Adi yake cewa kusan a kowace ƙabila in ka samu mutum 10, to ɗaya yana da wannan aƙidar binne 'ya'ya mace, 'ya'ya mata, yana da wannan. Saboda haka suna binne su, wasu su binne su saboda kishi, wasu binne su saboda gudun kada su ɗauko musu wani abin kunya, wasu su binne su saboda suna ganin wato ba wani amfani da za su yi musu, saboda rayuwa ce ta yaƙe-yaƙe, mace kuma za ta iya yaƙi ba, saboda haka za ta zama musu kawai liability, sai kawai su kashe ta. Wasu kuma kawai halittarta, in aka halicci in mutum aka haifar masa mace baka, sai kashe ta, saboda tana da baki. Bakin fa ba irin namu ba, baki a cikin su fari tas ne a cikin mu, amma duk da haka sai su kashe ta. Ko aka haife ta da albaras, ko aka haife ta tana ɗin gishi, kawai sai je binne ta, baya son ganin ta, saboda suna tasha'um da dukkan wata wadda ta zo da wata halitta ba irin wacce suke so ba, to sai su canfe ta. Don haka ba za su batta da rai ba, sai su kashe ta. Ce tun da aka haife ta tana ɗingishi, to wannan zai zama mana bala'i ne, a je a kashe ta, sai a je a binne ta. Wasu zuciyarsu ta kai matuƙa ga ƙeƙashewa wajen binne 'ya'ya matan. Wani za a yi masa haihuwa baya nan, ya yi tafiya, a haihu masa 'ya mace, saboda haka ba zai tashi binne ta ba sai san da ya dawo, kuma wataƙila san da zai dawo ta girma. A haka ta zama babba, ta fahimci abin da ake, haka za a je a rami a hankaɗa ta ciki a binne ta. To haka rayuwarsu take ta fuskar ɗabi'a, ta fuskar halayya, wato munanan halayya da shan giya da zinace-zinace da cin riba da waye da waye, wanda duk Alƙur'ani ya gaggaya mana wasu daga cikin ɗabi'unsu. To haka rayuwar jahiliya take a wannan lokaci. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Saboda haka a daidai wato duniya tana tsaka da wannan yanayi, sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga idan ka da Allah ce wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ba za ka gane wannan maganar ba sai ka koma tarihi, ka binciko yaya duniyar take daidai lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za ka san cewa lalle ba ƙaramin ni'ima ce Allah ya wa dan adam ba. Lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba abinda muka yi na kuskure, Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.